KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman inda muke kawo muku bayanai dangane da irin ci gaba da kuma nasarorin da aka samu a cikin jihar Kebbi a cikin ɗan takaitaccen lokacin da mai girma gwamnan jiha, Comrade Dr. Nasir Idris a Ƙauran Gwandu, yake jagoranta wannan jiha tamu ta Kebbi. A daidai wannan lokacin mun yi waiwai ne kan ɓangaren ilimi mai zurfi, inda kuma muka kawo ziyara a makarantar da ake kira Adamu Augie College of Education Argungu. Mun kuwa samu tare da shugaban wannan makarantar, watan Dr. Abubakar Abubakar Birnin Kebbi, domin jin ta bakinsa dangane da irin nasarori da kuma cigaban da aka samu a daidai wannan lokacin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah da ya kama wannan lokaci da za mu bayyana ayyukan alheri da mai girma gwamnan Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya a wannan makaranta tamu. A cikin muhimmin al'amari da ya faru a lokacin shi ne muka fara degree program, wanda kayan shigowar shi hukumar jami'o'i ta Najeriya ta ba mu dama, amma a lokacin shi ne Allah ya kaddara muka fara, kuma an ɗauki ɗalibai kuma sana suna karatu. A cikin wannan lokaci na nashi muna da matsaloli irin na securities. Ya ba da dama waɗannan ma'aikata namu da ake kira ad hoc staff na securities a ɗauke su su zama ma'aikata na dindindin. Muna godiya da wannan al'amari domin harkar security abu ne da ya shafi kowa da kowa, kuma yana da matsaloli da yawa. Har yau a cikin waɗannan tafiya na mai girma gwamna an ba mu dama mu rubuta abubuwa da muke buƙata domin ciyar da ilimi a wannan makaranta da kuma jiha baki ɗaya, wanda shi mun samu gabatar da su, kuma insha Allahu an tabbatar mana za a samu cin nasara a kansu. A ciki ma wannan tafiya akwai ɗalibanmu waɗanda mai girma gwamna shigo shi ya sake mayar musu da kuɗinsu na registration da yake kira da fund na scholarship ɗinsu, wanda zai ba su dama sake yin rajista na wannan shekara da kuma zama cikin makaranta cikin kwanciyar hankali.
Turan kaɗai na ji kan ɓaci cewa daidai wannan lokacin yanzu haka ita wannan makaranta ta ɗaukaka ta kai matsayin kwasa-kwasai irin na digiri. Za mu sauya masu kallo da sauraro bayanai irin digirorin da ake aiwatarwa a wannan makarantar da kuma irin sabbin kwasa-kwasai da suka shigo.
A digiri da muke yi, muna yi a fannoni guda tara na ilimi, wanda ya shafi kimiyya na biology da physics da chemistry da kuma English language, history da kuma Hausa. Duka waɗannan fannoni mun riga mun fara, mun ɗauki ɗalibai kuma har suna batun yin jarabawa ta farko.
To sai kai maganar cewa a da can akwai ƙarancin jami'an tsaro na cikin makaranta, wato masu kula da sha'anin makaranta kenan. Sai kuma gashi Allah ya kaddari mai girma gwamna ya ba dama, da can suna ma'aikatan jeka na sai gashi sun tabbata ma'aikata na dindindin. Tare da haka, me za ka ce dangane da ingancin sha'anin tsaro a cikin ita wannan makaranta?
Sha'anin tsaro, kamar yadda na faɗa maka, haraka ce ta kowa. Bancin waɗannan da ke gare mu na cikin makaranta, muna aiki tare da wasu jami'an tsaro na wurare daban-daban. Yanzu haka cikin wannan makaranta akwai civil defense wanda ko da yaushe suna tare da mu a wannan wuri. Akwai kuma hukumar DSS da suna ta taimaka mana da shawarwari da bayanai domin kare ɗalibai da malamai da kuma kayayyakinmu.
Idan muka duba ko bayan wannan, akwai abubuwa da dama da makaranta ke buƙata, domin idan ka duba makaranta kusan a ce zama ne na al'umma. Bayan wannan abin da aka ambata, wasu ne wakili ko kusa bukatu wanda da so samu ne za ku so ta shigo domin a ƙara tallafawa ita wannan makaranta?
Akwai abubuwa da muke buƙata na tallafawa, kamar kuɗaɗe na gudanarwa. Mai girma gwamna ya shigowar shi ya yi gyare-gyare wurare da dama na fannin ba su kuɗin gudanarwa. Su ma muna fatar wannan karamci ma zai zo gare mu insha Allah.
To ta fuskar malamai fa?
Ta fuskar malamai, muna da malamai ƙwararru waɗanda ga mu degree program sai da muka tanade su. Saboda kamar yadda gaya ma da baya, jami'a su da muka application da su sun zo sun tantance. Hukumar jami'o'i ta Najeriya ta aiko mutane da wurare daban-daban, su ma sun zo sun tantance. Amma duk da haka, inda muke da ƙalubale shine ƙananan ma'aikata, kamar masu share-share, masinjoji da kuma irin lab technologist. Amma dai ta fannin malamai, ina ganin muna iya kwamfuta na ko ina makaranta irin tamu.
Idan muka duba ita wannan makarantar, kamar tana wajen gari, bi ma'ana tana ɗan da nisa daga tsohon mazauninta zuwa nan. Akasarin lokuta mukan ga ɗalibai suna tattaki zuwa nan makarantar. Wani mataki kuke ɗauka domin ganin cewa an sauƙaƙa ma ɗalibai wannan sufuri na tsakanin tsohon mazauni da kuma nan?
Kamar yadda kake gani, akwai motoci guda uku na ɗalibai da ke jirga-jirga. A lokacin da ka suna tafiya a ƙasa ke lokacin jarabawa ne, yawansu ya wuce idan motocin ke iya ɗauka. Amma a kullum hali muna da mota a can CSC campus wadda ke zakkowa nan, kuma idan an ƙara lecture za ta koma a cikin gari. Muna da buses waɗanda ke wannan aiki. A duk lokacin da ka ga akwai matsala, irin lokacin jaraba ne da kowa zai shigo. To inda kowa ya shigo kuma dole a samu ƙarancin abin, amma in dai normal ne ba ka iska wannan abubuwa insha Allah.
Wato da kenan bi ma'ana idan ba lokacin jarabawa da ke kowa ya shigo ba, wannan motocin guda uku sun wadatar?
Sun wadatar insha Allah. A buses ne masu ɗaukar mutum 40 40. Kaga idan suka ɗauko guda, sun ɗauko jan mutum 120. So kaga tunda ba nisa gare shi ba, kafin minti 10 sun koma sun ɗauko wasu. Duk da haka nan muna da mazauni a nan cikin makaranta wanda yake hostels ne masu ɗaukar mutum 1000. Na mata na ɗaukar mutum 500, na maza ma na ɗaukar mutum 500. Kaga yana cikin rage jirga-jirgar ɗalibanmu zuwa cikin gari insha Allah.
To wannan masaukin ɗaliban ya wadatar ko da akwai buƙatar ƙari inda so samu ne?
Eh, to da shi kaga na ce a makarantar na ƙaruwa, akwai buƙatar ƙari, amma shi wannan ƙari ɗin kamar mun samu wani tallafi daga hukuma da ake kira TETFund, wanda suke sun yi mana hostel guda wanda shi ma sun gama shi. Amma duk da haka yana akwai buƙatar ƙari domin abin kullum ƙaruwa ne yake yi na harkar ɗalibai.
Masha Allah, to mun ji irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi a ita wannan makarantar da kuma da kukan malamai da shugabannin makarantar kuke yi. A ɓangaren iyaye, wani kira za ka yi musu domin su kuma su ƙara tallafawa sha'anin ilimin 'ya'yansu, musamman da ke an shigo zangon ilimi mai zurfi?
Shi harkar ilimi, kamar da gwamnati ke ta faɗa ma iyaye, harka ce ta kowa da kowa. Idan ka aiko yaron ka makaranta, akwai wasu basic abubuwa da ya kamata ka taimake shi da su domin ya samu nutsuwa ya karatu. Sai ka kula da ɗanka akan menene yake aikatawa, kuma waɗanne abokai ne yake tafiya da su. Don ala kulli halin challenge ɗin wannan stage nasu da ake kira adolescent, to yana da matsala da akwai ke ana kira peer group. To sai an kula, mu mun kula, iyaye sun kula. Wani yaro ne ɗanka ke tafiya da shi domin a kare shi da shiga wasu mugan abubuwa. A nan makaranta muna da matakai da yawa na ƙa'idodin makaranta da in kai kaza za a yi kaza, za a yi kaza. Amma duk da haka nan, tunda suna wani mataki na rayuwa, ba ka hana su interaction da duniya ta waje. So iyaye suna da responsibility, suna makaranta su diba mai suke, in sun koma gida ma su diba abin da suke yi. Da yawa kana samun ɗalibi an turo shi makaranta, amma abin da yake yi ba shi yake yi ba, sai ya ƙare shekarun shi bai da result, iyaye su ce ya to makaranta. To su rinka checking a gare mu, shin menene yaran suke yi a nan makaranta, domin mu taimaka ma juna.
A wasu wurare akan samu ɗaiɗaiku sun tallafa wa sha'anin ilimi, kasancewa musamman kowa ya san cewa sha'anin ilimi da tsaro abu ne na al'umma baki ɗaya, ba na mutum ɗaya ba, ba kuma na gwamnati ita kaɗai ba. Ba mu sani ba ita wannan makarantar ko ta samu irin wannan tallafin daga wani mutum guda ko wani ƙungiya.
Eh, a hakikanin gaskiya ba wani tallafi da muka samu daga wani mutum guda. Lalle tallafi ne daga hukumomin gwamnati. Kamar yadda ka shigo nan, kayan gine-gine duka suna da wani tambari da ake kira TETFund. Kusan su ne, amma kullum muna kira ga iyaye da kuma mutanen gari su gane harkar nan ta mu duka ce. Muna training ɗin yaro domin su zama suna da amfani ga kansu, ga al'umma. To ala kulli hali idan al'umma na ja baya, to akwai wasu abubuwa da gwamnati ba ta iya, ya kamata su ma su cika gibi. Kamar yadda kai magana transport ɗazu, akwai wanda ke iya shigowa, kaga wuri ne da za su shigo. Akwai wurin kwanan ɗalibai, shi ma wurare ne da ya kamata a ce al'umma sun ƙarfafa, sun tallafa waɗannan abubuwa ne.
To Allah shi kyauta. Kafin mai sallama, me fatan ka ko kuma kiran ka ga al'umma baki ɗaya dangane da tallafawa ko kuma ƙara inganta sha'anin ilimi a ita wannan makarantar?
Eh, muna kira ga iyaye da su tallafa ma yaransu da dawo makaranta a cikin lokaci. An ce za a dawo 5 ga wata, to sai ka iska wani yaro ma ya share wannan wata yana gida zaune, to kuma an tsere mishi. To ya kamata su iyaye su kula, sannan da ba su ɗan abin da za su riƙawa da ake kira pocket money. An san akwai matsaloli, amma dai ya kamata tun da rayuwa ce aka gini, ba abu ne za ka gani bai ka ba da ₦1000 ga harkar ilimi ka ganta ta haitu. To abu ne long term investment ne. So haka ma al'umma suna ganin gwamnati na ta ɗawainiya, su ma ya kamata kamar da wasu wurare ka yi, mu shigo ciki domin mu raya waɗannan yara zama masu amfani gare mu da kuma al'umma baki ɗaya.
Idan muka duba ba ɓangaren ilimi kaɗai ba, kusan a ce a ko'ina, kowane fanni na rayuwar mai al'adama, mai girma gwamna yana iyakacin ƙoƙarinsa na ganin cewa ya kyautata kuma ya inganta.
A nan me fatan ka da shi kansa mai girma gwamna da kuma jama'an jihar Kebbi baki ɗaya?
Fata ga mai girma gwamna, Allah ya bashi ƙoshin lafiya da sauke da wannan ɗauyi da shike yi. A wannan fanni na ilimi, kamar da na faɗi tun daga baya, muna godiya ga dukkan al'amuran da aka yi muna, kuma muna fatar samun ƙari daga gare shi, da fatar Allah ya sa a wanye lafiya, Ubangiji Allah ya ba da nasara, kuma muna fatar al'umma za su ba da goyon baya ga wannan tafiya da aka taso da ita. Hakika ni tun daga farko mai girma gwamna ga fannin ilimi ya nuna yana da ra'ayi, kuma ya yi, kuma ya ci gaba da yi. So duka abin da mutane suka gani za su yi haƙuri, bai kawo gare su ba ne. Amma dai na fannin ilimi, kamar da muka gani tun daga mataki na farko har zuwa gare mu, duk abin da aka kai mishi yana ba da kulawa ta musamman, kuma yana ba da dama a yi.
Jama'a masu kallon sauraron mu, kun dai jiya ta kaya kenan a cikin wannan zantawa da muka yi tare da shugaban kwalejin ilimi ta Adamu Augi da ke garin Argungu, wato Dr. Abubakar Abubakar Birnin Kebbi. Kun ji kuma irin bayanan da ya dangane irin nasarori da kuma ci gaban da aka samu a ita wannan makarantar daidai lokacin da mai girma gwamnan jiha, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, yake jagorantar jihar mu ta Kebbi. Kuma kowa da ya gani cikin wani ɗan takaitaccen lokaci irin nasarori da kuma ci gaban da ake samu. Saboda kuma muna fata mai girma gwamna, Allah ya ƙara bashi nasara da kuma ƙwarin gwiwan ci gaba da abubuwan da farko ya faru da suna alheri. Allah ya sa a kammala lami lafiya, kuma Allah ya ƙara ba da ƙwarin gwiwa. Kana mu kanmu magoya baya da talakawan jiha baki ɗaya, Allah shi ba mu ikon yi masa da'a da biyayya, ya kuma ba mu zaman lafiya da ci gaban arziki ga al'umma baki ɗaya. Da haka nake cewa ma'asalam, sai dai kuma a wani karon bi'iznillahi mu haɗu a gaba. Yanzu kamar da abokan aiki na Muhammad Sanusi Altine da kuma jagoran tafiyan mu Alhaji Abubakar Bello ya Ulele, ni Suleiman Bakobui ke cewa da ku ma'asalam.